Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ci gaban labarin ɗan acaɓa kashi na 15. A shirinmu da ya gabata, mun ji cewa Bashir tun a hanyarsu ta komawa gida, jar wutar mashin ɗinsa take yi masa alama da ana kiransa a waya. Amma bai ko diba ba sai da ya je gida. Shira ce ta kira sa lokacin sallah ya yi, shi ya sa kawai ya saka wayar caji ya yi alwala ya wuce masjid, bai dawo ba sai da yi sallar isha'i. Dafa duka ta shinkafa Badiya ta zuba masa ya fara ci, can ya ɗago ya kalle ta ganin ta ƙi sa hannunta. Lafiya ba kya jin yunwa ne? Badiya ta turo baki zuwa can hawaye shar. Bashir ya ajiye cokalin ya zuba mata ido. Menene wai? Kukan menene? Ya sake tambayar ta. Ta turo baki ta ce, ba wata 'yar iska ba ce ta kira ka wai ina ɗan acaɓa shi take nema. Kawai don na tambayi wace ce ita shine ta yi ta zagi na. Bashir ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, miƙo min wayan na gani, na san dai ba zai wuce Shira ba ce. Ta ki tashi sai ma tambayarsa ta yi, wace ce Shira? Wadda kuka yi waya mana. Na sani, ai ina son sanin me ya kawo lambar ta cikin wayarka. Ita ce wacce zan riƙa kaiwa makaranta. Mamarta ce ta saya min babur. Badiya ta ja tsaki kafin ta tashi ta haye gado. Bashir ya ɗauki wayarsa sai dai ya duba kaf babu lambar Shira wacce ko tantama babu Badiya ta goge ta. Hatta history ɗin ta goge gaba ɗaya. Cikin ɗaga murya ya ce, uban waye ya baki izinin goge min lambobi? Da sauri ta tashi zaune tana dubansa. Ya Bashir zagi na fatai, ya Bashir zagi na fatai, shine ni kuma na ji haushi. Marin da ya ɗauke da shi ya hana ta idawa tamkar wani kumurcin zaki haka ya shiga huci yana zazzaga mata masifa. In suka amshe babur ɗinsu sai ki rinƙa fita aiki kina samo mana abin da za mu ci, ko kuma ki koma gidanku da zama. Babu yadda za a yi Shira ta zage ki sai in ke kika fara. Yarinyar da bata ma damu da kowa ba, big girl yar boko, ita ce za ta ɓata lokaci wajen zagin ki. To wallahi ki faɗa min gaskiyar zance ko na yi miki dukan tsiya. Cikin kuka Badiya ta fara ba su labari kamar haka. Shibar tun ɗazu ina ka tafi ina ta kiranka ko har ka fara yawon acaɓar ne. Ke banza, uban waye ya baki lambar mijina? Shiru can kuma Shira ta yi magana. Ki ba sa wayar baki nake kira ba, sannan shi zaki tambaya ba ni ba. Karuwa har wani maƙe murya kike tsabar iya iskanci. To a ƙara dai gaba ya Bashir ya fi ƙarfin ki ƙazamar mace wacce ko tsarki bata iya ba. Kar ki sake kiran mijina. Uwarki ce bata iya tsarki ba, shegiya yar matsiyata, kuma dan malafar ubanki yanzu na fara kiran shi bar. Tsabar haushi ya saka Badiya kashe wayar tare da bulokin lambar kafin ta goge ta. Bashir ya ɗauki babur, Badiya ta dire daga kan bel za ta riƙo hannunsa ya yi mata wani kallon banza. Yana fita ya buga babur sai hanyar ADS. Sosai yake shera gudu kamar zai tashi sama yayin da bugun zuciyarsa yake ƙara tsananta. Sai da ya kawo ƙofar gidan kawai ya sauke ajiyar zuciya. Ya tura ƙofar ya ji ta a buɗe, babur ɗin shi ya saka ciki sannan ya nufi ƙofar da za ta sada shi da falon. Ya yi sallama, mami da ke zaune falo ta amsa, ya shiga ya gaishe ta da mamaki take duban shi kafin ta ce, fatan dai lafiya. Ya jinjina kai ya ce, dama Shira ce ta kira ni. Sai kuma ya yi shiru, momi ta ce, oke, wuce tana can ɗakin ta Juma na ba ta abinci. Jiki a sanye ya nufi step ɗin, momi ta bi bayansa da kallo tafiyar shi sak irin ta Adam cike da jarumta. Ƙofar kawai ya buɗe ta ɗago idanta masu zubar da ruwan hawaye ta kalle shi. Juma ta ƙara kai kofin bakinta ta ce, "Ida shanyewa sai ki sha maganin," ta kawar da kai gefe. Juma ta wai gonan ta yi tozali da Bashir, shi kuwa tsayayye ya kasa gusawa ballantana ya furta wata kalma. Ƙara so mana, zo ka bata tiɗin, ƙila in kai ne za ta sha, cewar Juma. Bashir ya sauke ajiyar zuciya yana sake auna girman shiriri ta Shira, wato abinci ma sai an bata a baki. Ya ƙarasa ya zauna yana mai gaida Juma. Shira ta sauke idonta ƙasa hawaye na sake ɗiga a bisa mini jump ɗinta iya gwiwa. Tun ɗazu take wannan kukan, na yi tambayar har na gaji amma ta ƙi faɗa min ko menene. Zan gaya mominta kuma ta hana. Juma ta faɗa tana mai kallon Bashir irin kallon nan na ƙurilla. Sam rayuwar shi bai taɓa soyayya ba, balle ya san ya ake rarrashi. Bai san wani irin kalmomi ake gaya wa mace ba wanda za su saka ta farin ciki.
Wani kofin ya ƙara ɗauka kafin ya fara haɗa mata wani ti. Zuma ya saka a maimakon shiga, sai da ya tofa mata addu'o'i ciki kafin ya ɗago haɓarta. Idanta sun cika da ƙwalla sosai, ya girgiza mata kai kafin ya ɗauki kofin ya yi mata bismillah, ita kuma ta fara kurɓa har ta shanye ta sauke ajiyar zuciya. Nan take zufa ta fara tsatsafo mata yayin da jikinta duk ya saki. Juma ta fita ta bar ɗakin. Bashir ya yi gyaran murya ya ce, ki yi haƙuri, ba ta san wace ce ba, amma na yi mata faɗa sosai. Ta harare sa ta ce, faɗa dai ba duka ba ko? Bashir ya waro ido. Shira ta tashi tsaye tare da juya masa baya ta ce, da a ce a gaban dadina ta gaya min baƙaƙen maganganun nan, da babu shakka sai ya cire mata harshe. Kai kuma da baka ɗauki matakin da ya dace ba sai ya yi ƙasa-ƙasa da kai. Bashir ya ce, ki yi haƙuri don Allah, ba za ta sake ba. Yanzu dai sake bani lambarki. Cike da masifa ta jiyo tana cewa, na ƙi na bayar ɗin, kuma wallahi sai na gaya ma dadina na tsane ka. Ta shiga dukan ƙirjin Bashir da ƙarfi. San bai jin zafin dukan, abin da ya fi damunsa kalmar tsana da ta yaɓa masa. Zuciyarsa ke ta yi masa barazanar faso ƙirjinsa ta faɗo. Carab ya cafe dukkan hannayenta. A tare suka ji wani irin shock ya shige su kamar jan wutar lantarki. Yayin da Shira ta ji shigar wani abu tamkar sartse ya shige ta a ɗan yatsa sanadiyar taɓa zoben hannun Shibar da yatsan nata yi. Ido cikin ido suke kallon juna, Bashir na huci ya ce, kin tsane ni. Ta gyaɗa kai alamar e ɗin. Ya matse yatsunta da ƙarfin bala'i, ta saki ƙara haɗi da faɗawa jikinsa tana cewa, wayyo Shibar zafi, ka bari please. Fatar gefen cikinta ya yi wa wata matsa ya ce, na ƙi na bari sai kin ce baki tsane ni ba. Ta fashe da kuka ta ce, wallahi na tsane ka, ni ban ma son ganin ka, kuma sai na gaya ma dadina. Sakin ta yi ya koma gefe kan kujera ya zauna yana kallonta. Ta goge hawaye tana jin wani irin tsoron Bashir na shigarta, musamman yanzu da idansa suka rikide suka yi ja. Tsawon lokaci Bashir ya ɗauka yana rarrashin zuciyarsa kafin ya tashi tsaye. Shira ta dube sa tana turo baki. Ya zabura kamar zai dake ta, da sauri ta ruga a guje ta laɓe bayan salon. Kai ya girgiza kafin ya yi tafiyar shi. Yab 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 haka ruwan sama ke zuba, garin Allah ya yi baƙi ƙirin, sai gizagizai ke gudu suna ƙara haɗewa cikin junansu. Hasken walƙiya shi kawai zai haska ya baka damar ganin na kusa da kai tsabar duhu. Mutane ne jere ras tamkar waɗanda ake maraban abinci. Jar wutar da ke fitowa daga cikin ɗaya daga cikin kabarurrukan shi ya ja hankulan mutane, musamman waɗanda suke baƙi a cikin ƙungiyar. Lawan ya yi wuƙi-wuƙi da ido yana kallon ƙatuwar magen da ta fito daga cikin kabarin. Lamari ne mai matuƙar girgizawa, abinda ba a taɓa gani ba shine mage kore tsanwa shar da ita tamkar jikin hawainiya. Bugun zuciyarsa ya ƙaru yayin da tsoronsa ya ƙara linkuwa sama da na farko. Girgiza da magen ta yi, jikinta ya fara fitar da tartsatsin wuta yana balbal, dukkan mutanen wajen suka zube a kan ƙafafunsu. Ganin haka ya sa Lawan shi ma ya yi kamar yadda suka yi. A sannu magen nan ta fara rikida ta dawo sak mutum. Wannan mutumin ba kowa ba ne face Malin, shugaba ga ƙungiyar Asoma. Wani haske ya baibaye shi, duk illahirin mutanen suna ganin shi sosai. A sannu hasken ya fara game ko'ina na makabartar. Tafa hannuwaye hakan ya sa mutanen suka fara miƙewa ɗaya bayan ɗaya, ya fara kallon su har ya zube idonsa kan Lawan wanda tuni ido sun raina fata. Alama ya yi masa da yatsa, Lawan ya haɗiye yawu kafin ya ƙarasa gabansa. Setin zuciyarsa ya taɓa, nan wani abu ya soke sa tamkar mashi mai masifar zafi da raɗaɗi. Ya yi baya ya faɗi tsabar azaba. Malam ya limshe ido kafin ya yi tambaya, waye ya kawo wannan? Da sauri Umar ya ce, ni ne ya shugabana, tare da umarnin mai girma Algabit. Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, ka yi mashi albishir, demon sun karɓe sa, muna yi masa barka da shigowa ƙungiyar Asoma. Ƙungiya mai cika burinka mutum. Ka shirya kawo sacrifice ɗinka, abu mafi daraja a rayuwarka, bi ma'ana abin da ka fi so. Umar ya ce, an gama shugabana. Ya je ya kama hannun Lawan ya tada shi. Da ƙyar ya iya tsayuwa a kan ƙafafunsa, haka Malin ya ci gaba da yin recruiting na mutane, wasu an yi na'am da su yayin da wasu kuma sai wani jigon. Ka cire duk wani tsoro da ke ranka, kawai abin da za ka duba gobanka. Irin abubuwan da za ka samu na rayuwa, Ka tsaya ka yi tunani mai kyau, wa ka fi so duk duniyar nan? Umar ke faɗa bayan sun kama hanyar dawowa gida. Lawan ya yi shiru yana tunani, zuwa can ya girgiza kai ya ce, gaskiya ba zan iya ba da daɗina ba saboda shi kaɗai ya yi min saura, ta ya zan kashe shi? Umar bai ce komai ba sai murmushi da yi wanda shi kaɗai ya san manufar shi. Gidansa ya sauke sa inda tuni matar Lawan idon ta ke kan ƙofar shigowa, da sauri ta tashi ta rungume shi cikin murna. Ta ɗan ja baya saboda wani wari da ta ji yana yi wanda ta kasa tantance na me. Da sauri Lawan ya wuce toilet don shi ma da kansa ya ji yana warin gawa. Wanka ya bayan ya cire kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando ya fito yana mai cewa, sweetheart, zuba min abinci, yunwa nake ji sosai. Ta saki murmushi ta ce, ai dole na baka abinci ko don na kasance da kai. Wallahi irin wannan sanyin da gari yayi ai dole mu more. Lawan ya ɓata rai ya fara gajiya da lamarinta. Haka ya fara cin tuwon yayin da suwitinsa kuma ke gefensa. Suwiti, shikenan so kike ki mayar da ni tamkar abokina Bashir sarkin naci? Ta kwanta jikinsa ta ce, kenan yayana jarababbe ne. To Allah ya sa yana da ƙarfin, ba iya jarabar ba ce. Lawan ya ajiye cokalin hannunsa ya riƙo ta sannan ya ce, ai in gaya miki duk tsiyar mutum ba zai kai Bashir ba. Daren farkonsu sai da aka kai amarya asibiti aka yi mata ɗinki. Ai ina ma ganin ƙoƙarinta yadda take ɗauke nauyinsa. Yo Bashir da ‘yar ƙaramar magana ɗaga masa hankali take. Wani zirir ta ji har cikinta, ranta na jin ina ma a ce Bashir ne mijinta. Wutar nefa ta ɗauke, iska gami da wani sanyi suka fara gudana. Jikin Lawan ya ƙara jin wani ƙarfi yayin da yake jin tamkar ba shi ba. A gajiye duk suka zube kan kafet. Ya sauke ajiyar zuciya yana mamakin sauyin halitta da ya samu lokaci guda. Zuciyar shi ta ɗan bugu lokacin da idonsa suka yi tozali da Malin ta jikin madubin ƙofa yana sakar masa murmushi kafin ya dangwala masa da hannu sai ya ɓace ɓat. Lawan ya sauke ajiyar zuciya don kuwa ko shakka babu Malin ne wanda ya ƙara ma al'aurar shi girma, wutar ɗakin ta dawo. Suwiti, sai na ga alamar kamar ba kai ba. Idonta kawai ya kalla ya karanci tunaninta, ya fahimci burinta, shi ya sa Malin ya mayar masa da tasa haka. Ya ja numfashi ya lumshe ido don kuwa duk wani abu da ke ran suwitinsa yana ganinsa, hakan ya tabbatar masa da har an ba sa fawa, wato ƙarfin iko. Haka suka yi suka wuce can bedroom rungume da juna suka yi baccinsu. Ƙarfe 6 na safe wayar Lawan ta ɗauki ruri, cikin magagin bacci ya ɗauka saboda yadda bacci ke cikin idonsa. Bai kai ga yin magana ba kukan ƙanansa ya ratsa dodon kunnensa yana cewa, ya Lawan, Abba ne ya zama babu, tamkar saukar guduma haka ya ji zancen. Garas ya wartsake tare da durowa daga bed, zuciyarsa na dukan 80-80, ko ido bai wanke ba ya saka doguwar riga. Da mamakinsa da Umar ya ci karo a ƙofar gidansa, murmushi ɗauke da fuskar shi ya ce, ina taya ka murna saboda kai ne mutum na farko da Malin ya yi ma alfarma. Duk yadda kake son matarka fiye da komi na duniya bai sa ya ɗauki ruhinta ba. Ya bar maka ita ne domin farin ciki da ƙungiyar Asoma ta yi alkawarin baiwa membanta. Yanzu dai ka yi sauri ka ƙarasa gidan naku, kar ka bari a yi bisar abban naku har sai ƙungiya ta fitar da abin da take so. Umar na gama faɗa ya yi tafiyarsa. Jikin Lawan a mace ya ƙarasa gidansu wanda koke-koken matan ubansa da sauran ƙannensa suka cika gidan. Gawar mahaifin nasa ya buɗe, zuciyarsa ta tsaya da bugawa ganin kamar Abba na kukan jini. Yayinsa maza su ma tuni sun iso, duk yadda Lawan ya so ya yi juriya amma abu ya gagara. Ɗaki ya shige yana ta rubza kuka yana ganin duk laifinsa ne, ta dalilinsa ne Abba ya mutu. Zuwa ƙarfe 8:30 tuni gidan da ƙofar gidan mutane sun taru maza da mata. Wajen wankan gawa wani yayan Lawan ya lura da cizon maciji daidai gefen wuyan Abba. A haka dai aka kimtsa gawar aka fito za a sallace ta. Nan fa Lawan ya fito ya ce a ɗaga lokacin bisa har zuwa maraice. In ba ka da hankali mu garas miki, mutum ya rasu tun jiya shi ne za ka wani ce a bari har sai maraice? Yayansa ya faɗa, nan aka sallaci gawar aka kai ta makwancinsa. A dole Lawan ya tafi bisar. Bayan sun dawo suka zauna zaman makoki. Bashir wanda tun ɗazu yake kallon Lawan ya kasa zuwa ya yi masa ta'aziyya. Ya ja numfashi ya ƙara kallon Lawan wanda shi san bai ma san da Bashir aka je bisar ba.
Lawan ashe tsoho an zama babu, to Allah ji ƙanshi ya yi masa rahama. Wannan shi ne mafi akasarin abin da abokansa ke faɗa in suka zo masa ta'aziyya. Idansa ne ya sauka ga Bashir wanda ke latsa waya cike da mamaki ya ce, abokina yaushe ka zo? Ya ɗago ya kalle sa kafin ya ce, tun ɗazu mana, ai ina nan aka yi sallar gawa. Irin kallon da yake yi masa ne ya sa shi saurin ƙyalewa, sai yake ganin tamkar Bashir ya san shi ne sillar mutuwar Abba. Lokaci zuwa lokaci Lawan sai ya waigo ya saci kallon Bashir wanda shi ma ankare yake da shi. Sannan ya gane kamar ya saka Lawan ɗin cikin shakku. Bashir ya miƙe da sauri, Lawan shi ma ya tashi har bakin babur ɗinsa ya raka shi. Bashir ya sauke ajiyar zuciya cikin kawar ma da Lawan tantama ya ce, abokina wallahi ban san ta ya zan yi maka ta'aziyya ba. Sai nake ganin juna ya kamata mu jimama. Allah dai ya ji ƙanshi ya ƙara haƙuri, ka daure da ciwon mutuwar mahaifi. Duk da ni tun ina ƙarami ya rasu, dole ka aro juriya ka kula da kanka. Dubi lokaci guda yadda ka fita hayyacinka, nisan ban son ganin ka haka wallahi. Lawan ya sauke ajiyar zuciya don kuwa yanzu ya ji daidai. Insha Allahu abokina, na gode sosai, ai kowa bai wuce lokacin shi. Har ka samu babur ɗin ashe? Ya ƙarasa maganar da tambaya, eh wallahi na samu, yanzu haka ma aiki zan hau insha Allahu. Zan dawo zuwa maraice, ka kula da kanka, ka ƙara haƙuri. Lawan ya jinjina kai, Bashir ya hau mashin ɗinsa ya tafi. A hanya yana ta tunanin Lawan da irin abubuwan da yake hangowa a tattare da shi. Daidai ƙofar gidansu Shira ya tsaya kafin ya kira ta a waya. Ka shigo, in ji Momi, ta faɗa cikin murya kamar za ta yi kuka. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya shiga can ciki. Gaishe da Momi ya yi cike da girmamawa kafin ya zauna. Juma ta fara ajiye masa abubuwan da zai ci, Shira ta turo baki jin Momi ta ce ta yi sabin nasa. Hannunta ya ƙura ma ido wanda yake fari sol sai shatin wata jijiya koriya. Tunani ya fara ina ma a ce ta yi lalle da sun fi haka kyau. Ka ci abinci sannan ku tafi. Za ka raka ta har can ciki ka yi ma shugaban nasu bayani ba ta jin daɗin jikinta ne kwana biyu. Momi ke magana tana kallon Bashir, ya gyaɗa kai ya ce, to Momi babu damuwa. Da sauri duk suka kalle shi, Shira ta ce, wai Momi Ya ɗago ya harare ta ce, halanke ɗaya ke da Momi? Ta murguɗa baki ta ɗaga gira guda ta ce, yes, daga ni babu kowa, ni ce ta farko, ni ce auta. Wata hararar ya kuma yi mata kafin ya ce, ke ce dai ta biyu malama, ko baki ji sunanki Bishira ba, hakan na nufin akwai yayanki Bashir wallam. Ya yi mata gwalo. Shira ta fara kukan wasa don kuwa Momi da Juma ba su ji abin da ya ce ba, hasali ma suna can suna hirarsu daban. Momi ta waigo ta ce, Shira lafiyarki kuwa? Bashir ya yi dariya ya ce, ina ga Momi abin ne ya motsa, sai an yi mata turaren salamatu. Ruwa cike da kofi na sanyi ta ɗauka ta watsa ma Bashir a fuska kafin ta tashi ta fita da gudu. Ya ja ajiyar zuciya, Mami ta taso a hankali ta sa gefen mayafinta ta goge masa fuska tana ba sa haƙuri. Murmushin ƙarfin hali ya ci gaba da cin abincinsa bayan ya gama ya yi musu sallama. Bisa babur ya tarar da ita tana selfie sai dariya take. Tsawa ya daka mata ya ce, ke! Ta zabura ta miƙe, wayar hannunta ta faɗi ƙasa, ya duka ya ɗauka ya sa ta aljihunsa. Idan Shira suka ciko da ƙwalla ta dubi Bashir daga duk ya turmuke fuska. Da sauri ta sinna kai tana wasa da yatsunta. Ya hau babur ya kunna ta miro yake kallon kyakkyawar fuskarta ya ƙura mata ido. Da sauri ya rumtsa ido ganin ƙwallarta na ɗiga a ƙasa. Sosai ya ji zafin haka, murya ɗan da ke ce, hau mu tafi. Ta goge hawayen da bayan hannunta kafin ta matsa. Gefen cikinsa ta matse sannan ta hau babur ɗin. A sulo ya fara gudu yana tunanin ita kuma Shira wani maras imani ne ya sihirce ta. Don kuwa ya gani a idanta babu wanda ya yi ma ɗan uwansa magana har suka isa makaranta. Yana tsayawa ta fara ƙoƙarin sauka sai dai sam ta kasa saboda yadda bujanta ya matse ta sosai sai ya tashi sannan ta iya birkito kafarta. Ta turo baki tana ƙara gwada sauka amma ta kasa. Ta ɗan tura bayansa da dukkan hannunta kafin ta fara kukan sangarta wanda ta saba. Ka tashi na sauka mana, ta furta a shagwaɓe. Wani yar Bashir ya ji kafin ya gyara miro ɗin mashin ɗin yana kallon yadda take faman zumburar baki.
Ya lashi baki yana jin ina ma a ce laɓɓanta mallakinsa ne, da in ya fara kissing ɗinsu Allah kawai zai ƙwace ta. Don Allah ka tashi, ka ga fa na makara kuma mutane sun fara kallon mu. Ta sake faɗa cikin sigar roƙo. Ya yi murmushin gefen baki kafin ya ce, "Ai ba ni na hau da ke ba." Ta harare sa ta cikin mirror ta ce, "To ce maka na yi ka sauke ni balle ka gaya mun magana? Ko kin ce hakan ba zai faru ba don ke ba Badiya ba ce." Wace Badiya? Bad Baby matar Bashir mana. Ta ja tsaki ta ce, "Ohon muku, in ma da Badr ne miye ruwana?" Bashir ya yi dariyar mugunta ya ce, "Shi yasa har kika ji haushi jiya kika yi ta kuka." Ta waro ido ta ce, "Ni ɗin? Allah kiyaye mu da yin kuka saboda wata banza." Bashir ya haɗe rai sosai ya juya yana kallonta cikin dakewa ya tambaye ta, "Wace ce banza?" Wani tsoro ya kama ta sai ta kasa magana sai faman juya ido. Ta yunkura da ƙyar tana mai ɗora hannunta kan kafaɗinsa ta sauko. Shi ma sauka bayan ya kulle kan babur ɗin, ciki suka shiga ya yi wa shugaban makarantar bayani kamar yadda Momi ta buƙata. Shugaban ya ce, "Okay, to babu matsala, za a yi mata exam ɗin daga baya. Don haka ki zama cikin shiri, okay?" Shira ta gyaɗa kai. Bashir ya fito har ya kunna babur ya tsinkayo muryarta, "Shibar." Ya tsaya tare da waigowa ya kalle ta, da gudu ta ƙaraso kafin ta ce, "Wayata ba zan bayar ba," ya faɗa yana mai tada babur da gudu ya bar harabar makarantar. Shira ta riƙe ƙugu tana jin wani takaici na lulluɓe ta. Me ya ɗauki kansa da har zai ja da ni? Ta faɗa a fili sai kuma zuciyarta ta yi wani matsanancin bugawa. Da ta tuna sam wayarta babu code, ga kuma videos ɗinta na lesbian, ji ta yi kamar ta kurma ihu, jiki babu ƙwari ta nufi aji. Bashir kuwa yawo ya fara yi a gari yana aikinsa na ɗan acaɓa. Sosai ya samu kuɗi, gida ya nufa da kansa ya zuba ruwan wanka saboda har yanzu Badiya fushi take da shi. Bai tambaye ta abinci ba don bai ga alamun ta yi shi ba. Furar da ya shigo da ita ya dama ya sha kafin ya haye gado. Badiya cikin gunguni ta ce, "Kamar gadon shi." Bai tanka ba sai wayar Shira da ya fiddo ya fara dubawa. Mutuwar kwance ganin mace da mace suna lasar junansu. Bidiyos ne na lesbian sun fi 100 a ciki, kama daga Turawa da baƙaƙen fata. Zuciyarsa ce ta fara lugude yana jin ɓacin rai. Iska ya fara kaɗawa nan take yayin da idon Bashir suka fara lumshewa suna yi masa wani danƙo. Duk ganinsa ya ɗauke sakamakon wani nannauyan bacci da ya ɗauke shi. Cikin mafarki rayuwar Shira ta fara zoma Bashir daki-daki tamkar yadda in ka kunna fim yake tafiya. Episode by episode yana gama mafarkin ya falka daga nannauyan baccin. Tasbihi ya yi ga Ubangijinsa kafin ya tashi zaune, kansa ne ke ɗan sara masa kamar zai tsage. Agogo ya duba ya ga lokacin sallah azuhur ya ɗan gota. Ya sauka daga bed tare da fita waje, banɗaki ya shiga ya yi wanka gami da alwala sannan ya wuce masjid. Zaune ya fara tilawar Alƙur'ani sai kuma mafarkin da ya dawo masa a kai. Zuciyarsa ta tsananta bugawa yayin da kuma gefe guda ya fara tunanin ta ina zai taimaki Shira. Ya ja ajiyar zuciya yana tunanin yadda ya ga kyakkyawar surar Shira a mafarki suna aikata masha'a ita da Farida. Da sauri ya tashi ya fita daga masjid ɗin. Yana zuwa gida ya ja babur ɗinsa sai Maryam Abacha makarantar su Shira. Da taimakon shugabansu aka kai shi har inda suke karatu. Ɗan nesa da ita ya tsaya yana kallonta kafin ya ɗaga murya ya ce, "Shira!" Da sauri ta juyo suka haɗa ido huɗu. Ta yi saurin miƙewa tana tuntuɓe ta nufosa, ko gaishe sa ba ta yi ba ta ce, "Wayata ce ka zo ka kawo min? Tana ina?" Ɗan madaidaicin bakinta ya tsura ma ido sai ya ji ta ba shi tausayi. "Ina Farida?" Ita ce tambayar da ya yi mata. Ta kalle sa da kyau cike da mamaki ta ce, "Ina ka santa?" Ya haɗe rai ya ce, "Ki dai bani amsa ta kawai." Ta turo baki ta ce, "Ta yi bulaguro." "Ya aka yi kika sani ke da baki zuwa makaranta kwana 2 da suka wuce?" Ta yi shiru tana kallon shi kafin ta ba shi amsa da, "Ƙawarmu Maryam ta shaida min tun ranar da wani mai mota ya tafi da ita bata dawo ba. Sai jiya da ita Farida ta kira ta ta shaida mata ta tafi Turai." Bashir ya lumshe ido komai sak irin na mafarkinsa, shi kuwa daɗin kifa. Ya faɗa yana mai zuba mata ido yayin da fuskarta ya canza kafin ta ce, "Ban sani ba, lokacin ban da lafiya."
To wai kai wane ma da za ka tsare ni da tambayoyi? Ta faɗa tana hararansa, yayi kamar zai tsone mata ido kafin ya ce, ɗan acaɓa ne, amma kuma ya sha bamban da wanda kika sani. Ta ja tsaki ta ce, ban wayata. Ya maƙe kafaɗa ya ce, na ƙi na bayar, ta ƙarfin tsiya ce. In kuma kina da shi to ki ƙwata. Ta turo baki tana kallon manyan damatsansa ga wani ƙaton ƙirji, dariya ta kwashe da ita ta ce, wallahi inda boxing ma ka shiga, na san za ka zubar da ƙatti. Yo irin wannan damatsa kamar singam? Shagalaye da kallonta yadda take dariya har da wani riƙe ciki. Ƙugu ya riƙe ya ci gaba da kallonta, ta tsagaita dariyar ta ce, don Allah in lokacin kokawa ya yi ka shiga gasar, na san za ka iya. Ya matso dab da ita da sauri ta gimtse maganar tana kallon shi. Na ce ko za mu gwada yin kokawar da ke. Ta ture sa ya yi baya kaɗan kafin ta ce, Allah kiyaye min da haɗa jikina da kai mai warin ƙatti. Bashir ya haɗe rai ya ce, waye ƙata? Yadda yake maganar cikin tsawa ya sa ta shiga hankalinta, murya na rawa ta ce, ka yi haƙuri wasa nake ma. Ya kuma gama fuska ya ce, ni abokin wasanki ne? Ta girgiza kai, kenan raina ni kika yi. A da ke sake yi mata tambayar, hakan ya sa zuciyarta yin rauni sai hawaye. Ba ta san me dalilin da ya sa take jin shakkar Bashir ba a duk inda ta shiga wannan yanayin. Ya ja dogon numfashi haka kawai bai san me ya ja ra'ayinsa ba. Ya kamo dukkan hannunta, ɗago ki kalle ni, ya faɗa a tausashe cikin murya mai sanyi. Ta ɗago da daradaran idonta ta zube su cikin nasa. Ya kuma jan ajiyar zuciya ya ce, menene? Kukan me kike? Ta rausayar da idonta suka wani juya, hakan ya baiwa hawayen idonta damar zubowa. Wani irin zafi ya ji har cikin tsokar ransa, ya busa fuskarta ta lumshe ido tana jin wani irin yanayi. Ya sake ta ya ce, wani lokaci za ku tashi ne? Zuwa ƙarfe 6, ta ba sa amsa a raunane. Ok, zan zo ƙarfe 5:30 na jira ki a waje, da zarar kun tashi ki fito. Ta jinjina kai kafin ta ce, waya ta fa, ba yanzu zan baki ba, sai na miki wasu tambayoyi. Ya faɗa yana kallonta, ta turo baki kafin ta koma can inda Maryam ke zaune tana kallon su. Ya bi jikinta da kallo yadda yake motsawa, ya ja ajiyar zuciya tare da fitar da huci kafin ya juya shi ma ya tafi sana'arsa ta acaɓa. Masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen labarin naku na Ɗan Acaɓa, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa, Auwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Mu haɗu a shirinmu na gaba.